Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 110. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa daga wannan lokaci shine an karar da ku cewa wa'annan wa'anda suka bi ku gidajenku suna neman alfarma ta ƙuri'a, suka bi ku majalisunku da gonakinku da duk inda kuke zuwa, suka yi muku takutuha ta ƙuri'a, suka ce ku ba su amana kawunanku da dukiyoyinku da rayuwarku da mutuncinku da 'yancinku, ku ba su ƙuri'a su jagorance ku. Ina sai in gaya muku cewa wa'annan bayan naku, ya Allah, bayan Allah, ya Allah, suna nan suna ci gaba da zalunta ku, suna saba alkawari, suna cin amana, suna sama da faɗi, kuma suna firgita ku, suna tsoratar da ku, sun sanya rayuwarku a cikin hali na tashin hankali. Insha Allah sunayen su za mu riƙa gaya muku da kamfanoninsu da abin da suka mallaka. Wala Allah za ku ankara, ku hankalta, idan zaɓe ya zo ku yi amfani da ƙuri'unku ku kore su, ku zaɓi mutanen kirki. Wannan fitowa ta 110 tana da taken masarautun Katsina da Daura, tunatarwa zuwa gare ku kuma ku san da sani. Wannan shi ne taken wannan fitowa 110. Amma kafin nan ga saƙonni. Kun san idan aka ce maku Masanawa Enterprises Nigeria Limited na wane ne, sai ku ci na Ɗahiru Barau Mangal ne. In aka tambaye ku Abdul Construction Nigeria Limited na wane ne, sai ku ce Ɗahiru Barau Mangal ne, nashi ne. Amma da na tambaye ku wake da Coldwell Investment Nigeria Limited, sai ku yi shiru, ba ku san da shi ba. To shi ma wannan Coldwell, inda zan fasara shi da Hausa shine ka ji sanyi a cikin daɗi. Shi ne fasararsa, Coldwell, sanyi a cikin daɗi, Investment Nigeria Limited, shi ma na Ɗahiru Barau Mangal ne. Kuma shi ma ana zuba mashi dukiyar jihar Katsinawa, dukiyar Katsinawa. Misali, sai ka tambaya wani aiki wannan kamfani na Coldwell ya yi a jihar Katsina wanda aka ɗauki kuɗi zunzurutu miliyan 504,218,750 aka zuba mashi a ina? A asusun ajiyar wannan kamfani mai lamba 00054900017, 00054900017. A cikin wannan asusun ajiya na Coldwell Investment Nigeria Limited mallakar Ɗahiru Barau Mangal aka zuba wannan kuɗi. Waye zuba mai kuɗi? Majalisar Jihar Katsina ta ɗauko kuɗi daga asusun ajiyar ta da ke Zenith Bank mai wace lamba? 10880792. Shi ne asusun ajiya daga cikin asusoshin ajiya da yawa na majalisa. Wannan asusun ajiya na majalisar jihar Katsina wanda ke bankin Zenith Bank mai lambar ajiya 1010880.
792. Daga nan aka ɗauki kuɗin majalisar jihar Katsina miliyan 504 da dubu 218 da naira 750 aka zuba ma kamfanin Ɗahiru Barau Mangal mai suna Coldwell Investment Nigeria Limited. Wace rana aka zuba kuɗin nan? An zuba 23 ga watan bakwai na wannan shekarar. 23 ga watan bakwai na wannan shekarar 2020. Kuma an zuba 10 ga watan 11, watan da ya wuce kenan, 2020, miliyan 504 da naira 218,000 da naira 750. Abin tambaya nan shine, wani aiki wannan kamfani ya yi majalisar jihar Katsina aka ba da wannan kuɗin? Muna nan muna jira. Kwanakin baya mun yi tambaya, har yanzu gwamnati bata ba da ansa ba, Ɗahir Barau Mangal bai ba da ansa ba. Mun yi tambaya cewa wani aiki kamfanin Ɗahir Mangal Abdul Construction ya yi mu jihar Katsina, wanda a shekara ta 2018 a daidai kwanan wata 22 ga watan 11 2018, wani aiki wannan kamfani a rana ɗaya aka ba shi kuɗi biliyan 10 da miliyan 784 da dubu 753 da naira 482 da kuma 14. Har yanzu ba a ba da wannan ansar ba. Kuma muna ƙara bin sawun ansa, wani aiki kamfanin Ɗahir Barau Mangal ya ma ƙananan hukumomi 34, wanda ranar 23 ga watan 11 shekara ta 2018 aka ba kamfaninsa zunzurutun kuɗi biliyan 17 da miliyan 771 da dubu 69 da naira 945 da kobo 90. In ka haɗa kuɗin, adadin kuɗin nan, an ba kamfaninsa fiye da biliyan 25 a cikin kwanaki 2. Shi ne muka tambaya gwamnatin jihar Katsina a ba mutanen jihar Katsina labarin yadda aka wannan dukiyar ta shiga cikin wannan kamfani, kuma wani aiki aka yi. Kasancewar yanzu tun daga wannan gwamnatin ta zo har ya zuwa yau babu wata ƙaramar hukuma wanda ke da aikin miliyan 50 a tsaye, babu ita. Ita kanta jiha babu wani aikin da ke tsaye a jihar Katsina na biliyan 1, amma ga kamfanin mutum ɗaya an ba shi wa'annan kuɗi. To ga ma ƙari daga majalisar jihar Katsina, shi ma muna tambaya, muna bin ba'asi, dukiyar mutum miliyan 7 da dubu takwas ne, a yi mana bayani. Na biyu, 'yan scholarship dai, mutanen yaran da aka hana scholarship wanda suka rage ba a biya su ba, da 'yan gratuity, da 'yan kwangilar jiha da ƙananan hukumomi wa'anda aka ƙi biyan su kuɗi, da yaran da ke karatun aikin lafiya a Kankiya da kuma Daura, da 'yan casual, ku yi ta addu'a kuna Allah ya isa, ku kai kukanku zuwa ga Allah. An danne muku hakinku, an toye muku ‘yancinku, an hana muku magana, an tsorata ku, an sa muku tsoron kuna magana za a ɗauke ku a kai ku hukumar 'yan sanda, daga nan a kai ku kotu, daga nan sai gidan yari. An tsorata ku bayan kun ba da ƙuri'a, an tsorata ku bayan kun yi aiki, an tsorata ku bayan kun ba da gudunmuwa. Ku yi ta Allah ya isa, don kam Allah ya isa kuma zai nuna mutane cewa ya isa. A koyaushe Allah ya isa, kuma a ko'ina Allah ya isa, kuma a cikin kowane hali Allah shi ne isasshe. Duk bayi gajiyayyu ne, shi kaɗai ne ba gajiyayye ba, shi kaɗai ne buwayayye, kun buwaye isa ta isa kowa. To gama cikin shiri, kafin mu shiga cikin shirin nan, muna roƙon Allah ya gafarta ma Sarkin Katsina Umaru Dallaji, ya gafarta ma Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, ya gafarta ma Sarkin Katsina Usman Nagogo, Ya gafarta ma Sarkin Katsina Muhammadu Kabir Usman. Sannan ya yi ma Sarkin Katsina Abdulmumini Kabir Usman jagora, ya yi adalci wajen sarrafa dukiyar da ke shigowa hannunsa, dukiya ta talakawa wadda ya kamata ya yi amfani da ita ya share ma talakawa hankalinsu, damuwarsu da kukansu. In kun tuna a baya can, na ba ku labarin iya adadin kuɗin da ake ɗiba daga ƙananan hukumomin da ke ƙarƙashin lardin jihar Katsina, masarautar Katsina, ana sawa a cikin asusun ajiya na masarautar jihar Katsina na Access Bank mai lamba 0005489824, ko kuma asusun ajiyar su wanda ke Unity Bank mai lamba 0001025888. Ana sa masu kuɗin nan ne daga asusun ajiya na ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu wanda ke Access Bank mai lamba 0005489910 Access Bank. To daga zuwan wannan gwamnatin, daga 27 ga watan ɗaya, 27 ga watan ɗaya, tun kafin zuwan gwamnatin Masari, wata 6 kafin zuwan gwamnatin Masari, 27 ga watan ɗaya shekara ta 2015, har ya zuwa wannan shekarar, har ya zuwa 16 ga watan 6 shekara ta 2020, masarautar jihar Katsina ƙarƙashin Abdulmumini Kabir Usman ta anshi kuɗi biliyan 2 da miliyan 138 da dubu 559 da naira 122 da kobo 2. Ina ƙara maimaitawa, masarautar jihar Katsina daga 27 ga watan goma, ga watan ɗaya shekara ta 2015 zuwa 16 ga watan 6 shekara ta 2020, an zuba ma asusun ajiya na masarautar jihar Katsina, asusun ajiyarsu da ke Access Bank da Unity Bank, kuɗin da suka kai biliyan 2 da miliyan 138 da dubu 559 da naira 122 da kobo 2. Wannan shi ne adadin kuɗin da aka zuba. Abin tambaya na an karɓa shi ne, masarautar jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Abdulmumini Kabir Usman, wannan kuɗi da ake baku doka ce ta ce a baku tun lokacin Abacha. Wannan kuɗi suna cikin kasafin kuɗin kowace shekara. Kasafin kuɗi kuma doka ce. Doka kuma da ya taka ta ba ta ganin girmansa. Wa'annan kuɗin kamata ya ku yi amfani da su ba a kawunanku ba. A'a, kuɗi ne na talakawan dukkan ƙananan hukumomi da hakimai da dagatai da masu unguwanni da talakawa suna da haƙƙi a cikin kuɗin nan. Ko mai martaba ya sani ko bai sani ba, ina ƙara ankarar da shi. Wa'annan kuɗin wallahi ba an ba da su ba ne ba ko a sai gidaje ko a sai motoci ko a ɗauki yara a kai su ƙasashen su karatu. Ba an ba da su ba ne ba a sai manya-manyan dawakai ko manya-manyan alkyabbobi ko manya-manyan riguna ko shadda ko gyazna ko rawani ko hula. Wallahi an ba da su ne a matsayin isar da sauƙi zuwa ga talakawan da ke ƙarƙashin ka. In ko ba haka ake sarrafa dukiyar nan ba, to lalle a shirya bayani a gaban Allah, don Allah ba zai bari ba. Duk wanda ya kwana ƙarƙashin masarautarka cikin kowane irin ƙunci, Musamman waɗanda suke da jinin sarauta. Duk wanda ke da jinin sarauta na da haƙƙi a kuɗin nan. Komin tsohonsa, komin girmansa, komin ƙarantarsa, in dai yana cikin gidan sarauta, wallahi yana da haƙƙi a cikin kuɗin nan. Ko a bashi yanzu, ko a bata yanzu, ko a basu nan gaba, ko a bata nan gaba. Amma lalle alaihin za a kai wannan lokacin wanda za a yi tambaya, kuma dole sai an ba da ansa. Ansan nan yana yiwuwa a ba da ta daidai in an yi daidai. In ko ba a daidai ba, ba a samun wannan ansar har abada. Abin da zai biyo baya shine abin da rai baya so, shine wahala. Iya adadin da aka ba kuɗin, adadin da aka ba masarautar jihar Katsina ƙarƙashin Abdulmumin Kabir Usman, ga su nan na saka su tare da muryar nan, na sa musu number 1 har zuwa number 8. A duba, muna jiran ƙalubale ko gyara ko ƙaryatawa. Na biyu, masarautar da ke Daura. Ga adadin kuɗin da aka zuba masarautar Daura daga ma'aikatar ƙananan hukumomi na jihar Katsina. An zuba masarautar Daura cikin wannan shekaru dai daga 28 ga watan 1 shekara ta 2015 zuwa 31 ga watan Mai 2019. Shi har yanzu babu adadin wannan shekara, sai mun bincika muga shin amma ba su kuɗin, amma dai har zuwa shekara ta 2019 abin da aka yi mai martaba sarkin Daura, masarautar Daura, an ba su biliyan 1 da miliyan 275 da dubu 98 da naira 751 da kobo 69. Muna fatan Allah ya ji ƙan sarkin Daura Muhammadu Nuhu. Allah ya ji ƙan sarkin Daura Muhammadu Tafida. Allah ya ji ƙan sarkin Daura Muhammadu Musa. Allah ya ji ƙan sarkin Daura Muhammadu Nuhu. Allah ya ji ƙan sarkin Daura Muhammadu Bashar. Allah ya gafarta masa da rahama. Mai martaba sarkin Daura, wannan kuɗi da aka baka, dukkan wanda ke da jinin sarautar Daura yana da haƙƙi a cikin kuɗin nan. Babba ko yaro ko ƙarami ko yau aka haife shi. Wannan kuɗi da ake baku kowane wata, kuɗi ne wanda ake son talakawan da ke ƙarƙashinku da hakimai da dagatai da masu unguwanni su ma su ji. Ɗan waken ƙasa ya ji mai. In fa aka samu talakan da ke ƙarƙashin masarautar Daura ya shiga cikin wani hali na ha'ula'i, na damuwa ko na yunwa, bayan akwai wannan kuɗi, wallahi Allah zai yi tambaya, kuma Allah zai so a ba da ansa, kuma mai martaba zai so ya ba da amsa da zai samu sauƙi ga Allah. Wa'annan kuɗi ba an ba da su ba ne ba domin a sayi gidaje ko motoci ko alkyabba ko dawakai. An ba da su ne a matsayin sauƙi zuwa ga talakawa. Wannan fa, ya masu martaba, wallahi ba kowa zai gaya muku wannan maganar ba. Ni na gaya muku kuma na fitar da nauyi. Abin da ake gudu shine gobe sauran zuwa gare ta. Ana iya farkawa a samu wani gwamna wanda ya san matsayin amana ya aiko ya ce ku ba da ba'asin wa'annan kuɗi, yaya kuka kashe su? Kasancewar yanzu masarautunku babu kasafin kuɗi na kowace shekara, ba ku da budget. In kuɗi sun shigo haka ake masu kisa irin na gilla. To ina gudan maku kar wani gwamna ya zo ya ce yana so a bashi ba'asin kwabo bayan kwabo, naira bayan naira, ɗari bayan ɗari, dubu bayan dubu, miliyan bayan miliyan, biliyan bayan biliyan, a ba da ba'asi ko kuma jiki ya tsami. Wannan ranar nake guje muku.
Da kuma waccan babbar rana wadda Allah zai tambaya. Sisin kwabo idan aka kashe ba hanyar daidai ba, Allah zai tambaya. Jama'a, ku yi shaida na an karar da mai martaba Sarkin Katsina da mai martaba Sarkin Daura bisa ga dukiyar da ake ba su don samun sauƙin talakawa ƙarƙashin wannan gwamnati da kuma sauran gwamnati ma da suka wuce. Allah zai tambaya. Allah ya ba su ikon fahimtar wannan tambihi da aka yi, su ɗauke shi da kyakkyawan niyya da kyakkyawan zato da kyakkyawan nufi. In ko sun mashi mummunan nufi, to Allah kai ne shaida. Daga ƙarshe, muna jawo hankalin mutane da jami'an tsaro gaba ɗaya cewa yau fa a ƙaramar hukumar Faskari gwamnatin Katsina na ta ƙarya cewa wa'anda suka gudun hijira ƙananan hukumomi takwas su koma gidajensu, wai an samu zaman lafiya. Wallahi ba samu zaman lafiya mutane. A ƙaramar hukumar Faskari kaɗai zan karanto muku garuruwan da ba kowa, sun tashi sun bar gidajen, sun bar gonakin, an kore masu shanu, an saci na sata, sun sai da gonaki, sun biya diya, sun baro garin, sun bai wa 'yan bindiga garuruwan. Suna ji suna gani. Mutanen garin Kogo, ku ga mutane gaskiya, kuna Kogo, da mutanen garin Bangi, ba kowa a Bangi, ba kowa a unguwar Dudu, ba kowa a Zuru, ba kowa a unguwar Marke, ba kowa a unguwar Tsamiya, ba kowa a Raba, ba kowa a Kahi, ba kowa a Wasu, ba kowa a 'Yan Tuwaro, ba kowa a Ɗan Aji, ba kowa a unguwar Dudu, ba kowa a Shuwaki, ba kowa a unguwar Buddika, ba kowa a unguwar Ɗan Mairo. Haka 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 haka, duk ƙauyukan nan da ke wurin nan ba arziki, sun baro garuruwansu. Bayan waɗanda suka mutu da waɗanda aka sace da waɗanda aka yi fyaɗe, duk sun haƙura, sun baro garuruwansu, sun baro ƙauyuka, sun dawo suna nan raƙume da 'yan uwa, ko suna nan suna bara a cikin garin Katsina da Dutsen Ma da Kankiya da Musawa, ko kuma suna na cikin garin Katsina suna bara in dare ya yi su kwana a gidajen mai kafin safiya ta yi. Wai a ƙarƙashin haka ne ake ce akwai gwamnati mai adalci? Wai wannan gwamnatin ce ke so ta zo lafiya? Ai hakkin wa'annan mutanen na Faskari, Batsari, Ɗan Dumi, Jibiya, Ɗan Musa da sauransu, hakkinsu kaɗai ba zai bari gwamnatin Masari ta zauna lafiya ba har abada. Kuma wannan hakki yana rataya a wuyanku. Kun kasa kare rayukan mutane, kun kasa kare dukiyoyin mutane, kun kasa kare mutuncin mutane, ‘yancin su ma na magana kun danne, kun hana, kun ce kar a yi. Kuna yi kamar babu jiya, kamar yau gobe za ta wuce ba, kamar gobe za ta zo ba. Insha Allah jiya ta wuce, muna yau, za ta wuce, gobe za ta zo, kuma ita ma za ta wuce. Kuma duk abin da kai sai ka girba. Ba ka dasa masara lokacin shuka, ka zo lokacin za ka girbi ka ce kana so ka girbi shinkafa, ba ita bace sunnar Allah. Sunnar Allah shine in mulki ya gagare ka, ka ajiye ka tafi, ba kayan gado ba ne ba. Amma Masari da makarrabansa sun kashe mana jiha, mutane suna cikin firgici, an sace mana dukiyoyi, kuma wai so ake kowa ya yi shiru. Wallahi ba za mu yi shiru ba. Ran nan guda ɗaya ne. In kun ga dama ku zo ku ɗauki raina, ko yanzu ka ɗauki raina, wallahi na bi muku baya da ƙura. Wannan zaluncin naku sai an samu wanda ya fi na karkashi wajen yaƙakku. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran